Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 21. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da yake fita daga bakinsa, sai kuma jikinsa da ya haurawa. Musamman da ya ga mutane sun suma taruwa a gaban motar tashi, kowa yana salati. Ko ina na jikinsa rawa yake, addu'a kawai ke Allah ya sa baki san kai ba. A haka ya fito ya shiga cikin mutanen da suke tsaye suna kallon wacce aka bige. Tana kwance a ƙasa, kanta na fitar da jini. Ba zai iya gane ta ba. Da sauri ya Abdullahi ya furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku taimake ni mu kai ta asibiti, kar ta mutu na shiga uku. Ya faɗa yana kallon mutanen da duk suke wajen. A lokacin aka so mu ƙoƙarin taimaka masa, za a saka ta a mota kenan. Wata dattijuwa ta karaso wajen da sauri tana faɗin, jama'a, ku buɗe min na ga me yake faruwa. Jika ta na ji an ce an bige da mota. Ta faɗa tana kutsa a cikin mutane. Tak ta tsaya tare da ƙwalla a iyo kafin ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, Kalilar tashi, dan Allah ki rufa min asiri. Kar iyayenki su ɗauka ni na kashe ki. Ta faɗa tana jinjiga yarinyar da ke kwance kamar gawa. Ɗaya daga cikin mutanen wajen ne ce, babu ki ya haƙuri. Bara a kai ta asibiti, jini take zubarwa. Ai kuwa da sauri matar ta miƙe tana mai cewa, ina wanda yake son kashe min jika? Maza ka zo mu je asibiti tun kan uban ce sa a kama ka. Abdullahi da jikin sarawa kawai yake dan duk ya rikice. Dan Allah ya takaita mishi tunda yake da mota bai taɓa yin hatsari ba. Da sauri ya zagaya ɓangaren direba lokacin da ya ga matar na an saka jikarta, ita ma ta shiga. Sai wani mutum da ya shiga ɓangaren mai zaman banza. Jan motar ya nufi wani private hospital. Emergency ya ka nufa da ita, cikin gaggawa kuwa suka amshe ta. Sun daɗe sosai kafin wani likita ya fito. Sosai ya musu bayani idan bayan ciwon da ta ji a kanta ta samu karaya a kafarta. Salati tsohuwar ta saka kafin ta kalla Abdullah ta ce, wallahi yaro, idan jikata ta samu matsalar kafa ba za mu yarda ba, sai mun kulle ka. Likita ka ba mu ɗaki mai kyau inda za a ba ta kula ta musamman. Ta faɗa tana kallon Abdullah. Insha Allah Hajiya, yanzu za a kai ta ɓangare na musamman. Likitan ya faɗa yana kallon tsohuwan. Bayan dakta ya koma a emergency, kallon Abdullah tsohuwa ta ce, maza ka je ka biya kuɗin ɗakin da na sa a kai ta. Sannan ka je ka siyo duk wani abubuwan buƙata da mara lafiya yake buƙata. Sai ka dawo na faɗa maka wani abu da nake so kuma. Baki buɗe Abdullahi ke kallon ta, dama shine zai biya ɗakin da tace na musamman, tabɗi. Wallahi guduwa zai ya faɗa a ran shi. Sake kallon ta ya ce, to baba, zan je na biya, sai na dawo. Har ya juya zai tafi ta kira shi ta mika masa wayarta. Ta ce, duba mun wayar nan, ka kira mun nan ba Alhaji Yakubu. Ɗana ne kuma mai kuɗi ne. Uban ita yarinyar da ka bige. Kuma wallahi yanda kake son yaran yanda yake son yaransa, ko kai ɗan gidan uban waye tsaf zai yi maka wulakanci, musamman idan ka gudu. Sai ya sa an nemo ka ko ina kake duk faɗin ƙasar nan kuwa. Abdallah da yake jin ta ya wuya haɗiye kafin ya ce, to baba. Ya karɓi wayar ya lalubo namba. Ai kuwa tana so ringin ta mishi wayar, ta faɗa mutum abin da ya faru tsaf. Sai da ta gama sannan ta ce da Abdullah, maza je ka kai abin da na faɗa maka. Dole Abdullah ya je biya kuɗin komai, sannan ya siyo musu komai da komai, ta madara da Milo sai da ya siyo musu. Kafin ya samu tsohuwar ta bashi ya koma gida. Lokacin har ƙarfe 11 ta wuce. Ko da ya dawo bai tsaya ko ina ba, ya wuce ɗakinsa, ko wanka bai tsaya yi ba, kayan jikinsa kawai ya cire ya faɗa gado. Washe gari gwaggo tsaya kan Jidda wacce ta sunkuyar da kanta tana sauraron masifar da gwaggo take mata. Jiya ma aka ci gabar mu ba mu ci abinci ba, tsabar bakin hali. Akwai abinci ba babu ba, amma kin kasa dafawa Jidda. Wannan wani irin bakin hali ke kwaso ne? Na je na san ba haka kike ba, to idan ma zuga ki ake, wallahi gwara ki nufi gida hayyacinki. Dan wahala zaki sha a hannun mu. Dan mu kuwa asiri ko sihiri baya cin mu. Jidda take sauraron ta, ɗaga kanta sai ta kalle ta kafin ta ce, gogo, wallahi babu kayan abinci a gidan nan. Ban san me zan dafa ba, kuma gashi ya Abdullahi bai tashi barga barci ba. Kuma na tabbata idan na je na tashe sa faɗa zai mun. To wani dalili zaki je ki tashe shi? Wai ma ba sana'a kika fara ba, me yasa ba za ki ɗauki kuɗin ki ki saya mana kayan abincin ba? Me amfanin sana'ar? Goggo sai mata tambaya tana kafe ta da idanuwa.
Jida da maganganun Goggo suka so mai isa ta ce, yaushe na fara sai da kayan Goggo? Har yanzu fa ban sai da ko abu ɗaya ba. Sannan ya Abdullah ya ce bai amince na sai da kayan nan a gidansa ba. Jida ta karasa magana tana jin zuciyarta tana mata suya. Bawan Allah, Allah zai yi wa Abdullah albarka, wallahi kamar ya san abin da yake raina. An tun da naga kayan na hankali na ki kwanciya da shi. Ku da kuke talakawa, waye a zuri'ar ku zai ba ku maƙudan kuɗi don ki jajari? Ni wallahi na fi tunanin na Abdullah kika. Da wata irin tsawar da Jida tun da take bata taɓa tsammanin ta iya ta ba ta katse Gwaggo, ya isa Gwaggo. Me kike son ki ce? Ni zan ɗauki kuɗin Abdullah, ni ce zan ɗauki abin mutum? Gwaggo, me ne miki ne? Laifin me na aikata miki da kika yi min irin wannan tsana? A matsayin mahaifiya na ɗauke ki, amma yanzu kin san duk wannan daraja da mutuncin duk sun zube. Idan dan gidan kike so na bari, zan tafi na bar mai gidan. Na gaji, na gaji wallahi. Ba dole ba ne zaman aure da Abdullahi. Shi yayi min keke min matansa sai min. Ya kuke so na yi da rayuwata Goggo? Me kuke so na zama ne? Mahaukaciya ko mai taɓin hankali? Ɗana ya rasu ko sati 2 bai yi ba, amma a gidan nan babu wanda ya damu. Babu wanda yake koda maganarsa. Zuciya ce fa a jikina, so kuke ta buga na mutu ko me? Ta karasa magana cikin matsanancin kuka. Tunda ta soma magana Gogo take kallon ta baki buɗe, wato duk da rashin kunya za ta yi mata. Jidda kanta sai ba tare da ta ce komai ba ta fice. Dukkan su durƙushe suke gaban wani katon mushrikin boka wanda ya ɗauki tsayin shekaru yana shirka. Ƙwarya ce a gabansa wadda take cike da jini, sai wani surkulle yake. Ya daɗe sosai yana yi kafin ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalle su ya ce, mun raba uwa da ɗa, ɗan zai daina kula uwarsa, zai daina ɗaukar duk wata maganar ta. Kai sai ya ga dama zai gaishe ta, bare kuma ciyarwa. Sai dai babu rabon haihuwa tsakaninsa da yarki. Ya magana da katuwar muryarsa yana ta baza musu idanuwa. Umma da farin ciki ya cika ta ce, godiya nake boka. Ko iya haka ma wallahi ya ishe ni, sai dai ina son ka dasa masa mugun ƙaunar Mina. Sannan ka rufe min bakunan mutanen, duk wanda ya ji labarin cikin Mina kar ya yi magana. Bai ce komai ba, tsaye da hannunsa ya tsunduma hannunsa ya cikin wani irin surkulle, cikin wata irin ƙwarya ci gaba da surkullensa. Ya daɗe yana yi kafin ya cire hannunsa ya rufa Mina abin cikin ƙwaryar. Wani hamamin wari ne ya turnike jikin ta, da sauri ta miƙe tsaye tare da toshe hancinta, tare da cewa na shiga uku, menene wannan? Bata ƙarasa ba ta ji an bige bakinta tare da danna ta, ta zauna babu shiri kuwa ta shiru da bakinta sai muzurai take. Kallon ta boka ya ce, ba a magana, ba a mana maganar banza a nan. Wannan abin da na watsa miki jini ne da yake jikinki, shine zai ja miki hankalin shi Abdallah. Wannan wari da kike ji haka zai zauna a jikinki, a duk lokacin da kika daina to a ranar ne asirinki zai tono. Kuma daga lokacin aure ya ƙare tsakaninku da Abdallah. Duk idanuwa suka ware suke kallon sa, musamman Mina da hankalinta ya kololuwar tashi. Umma ta ce, godiya muke boka, sai kuma wannan masifaffen ƙaiƙayin da yake damunta. A taimaka ba ta maganin da zai ɗauke ƙaiƙayin. Wata irin shegiyar dariya bokan ya kafin ya ce, ku koma wajen wanda ya saka mata ya baku maganin. Wannan ba hurin Mina ba ne, ku tashi ku tafi. Ya faɗa da ƙarfi. Duk ba shiri suka miƙe, Umma ta ajiye mishi kuɗi a gabansa kafin duk suka juya suka tafi. Umma kin kashe ni, wari fa nake, na shiga uku, wata irin masifa kika ja min ne haka? Mina ta faɗa tana ɗora hannayenta a ka bayan sun dawo gida. Umma da take zaune akan kujera ta saka hannayenta ta toshe hancinta ta ce, ki daure Mina, ki daina damuwa. Kina wari da kina wari, idan burin mu ya cika komai zai zama tarihi. Mina da take kallon ta ce, ko me yasa bai saka miki warin ba sai ni? Wallahi ki koma ki ce karya wannan aikin, ba na so, na fasa. Ki ga fa ke ma da kanki toshe hancin ki yake. Ta faɗa sai kuma ta fashe da kuka. Wani iri Umma ta ji don tausayin Mina ne dan kama ta, sai kuma da ta tuno irin ɗimbin dukiyar da za su samu. Ai kuwa nan ta watsar da tausayin da ya soma ziyartar ta. Maza ki je ki wanka, gidanki zan mai da ke. Ba zan koma ba, ki je wajen bokan ki cire min wannan ɗoyin. Mina ta faɗa tana kallon Umma. Bata ko kalle ta ba, ta nufi ɗakin Mina ta haɗa mata tarkacen kayanta. Abdallah yanzu da raina da lafiya ta ji da ta zage ni, zagi na fate ta uwa ta uba. Mene wa Jidda Abdallah?
Wallahi nasiha nake mata, amma yarinyar nan ta zagi na ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Wallahi Abdullah, ni kan na gaji da zama da ita. Abdullah da yake sauraron Goggo ya ce, Goggo, Jidda ce ta zage ki? Idan ba ita ba ce ubanka ne? So uku kana tambaya ta ina sake amsa maka cewa ne ka je ka sake ta. Ta faɗa tana kallon sa. Abdullah ya buɗe baki kenan zai yi magana, ya ji kansa ya tsara masa, da sauri ya riƙe kansa yana faɗin, wash. Lafiya Abdullah, me yake damun ka? Shiru Abdullah ya ba amsa dan lumshe idanuwansa kawai, hannunsa yana kansa. Rike masa hannun Goggo ta tare da cewa, Abdullah, lafiyar ka menene? Ta faɗa cike da damuwa. Da ƙarfi Abdullah ya fusge hannunsa tare da cewa, wa menene damuwar ki ne? Kin fa ishe dan Allah ki rabu da ni. Kanansa Goggo ce kafin ta ce, kai wai lafiyar ka menene haka kake yi? Miƙewa tsaye kafin ya ce, lafiya ta kalau, bana son damuwa. Kar ki sake gigi riƙe min hannu. Baki Goggo ta buɗe da mamaki a fuskar ta ce, wa Abdullah, ka san me kake faɗa kuwa? Ni ce fa, ko wata kake kallo ba ni ba. Tsaki Abdullahi ya ja kafin ya ce, ke wace ce? Ba Gogo ba ce? Kinga kar ki sake shiga sha'ani na, bana son damuwa. Yana gama faɗa haka ya fice daga ɗakin. Gogo da take kallon sa baki a sake, da sauri ta bayansa tana faɗin, Abdullah dakata, ka dawo, baka da lafiya, da alamu fa ka haukace. Ai kuwa a fusace Abdullahi ya juyo don wani mugun haushi da tsanar Gogo yake ji. Ya ce, wane ne mahaukacin? Ki wallahi kar ki sake faɗa min, idan kuma ba haka ba wallahi kore ki zan yi a gidan nan. Dan na tsane ki, ya faɗa yana nuna ta. Hannu Gogo ta ɗora a ka tare da ƙwallaye tana cewa, wayyo Allah jama'a, ku kawo min agaji, an asirce min ɗana. Abdallah, ni ce fa Gogo mahaifiyarka, ni kake cewa ka tsana? Ta faɗa tana kallon Samina da Jidda waɗanda suka fito daga ɗakunan su jin ihun Gogo. Lafiya, me yake faruwa? Jidda ta tambaya tana kallon Gogo da Abdallah ya juya fuska. Sai wani cin magani yake kamar ba Abdallah da suka sani ba. Munafukai, burinku ya cika, ko in ce munafuka, burinki ya cika, ki raba ni da ɗana. To wallahi baki isa ba, baki isa ki raba ni da ɗan da na haifa ba. Maza ki fito ki tafi gidan ku, wallahi ba za ki zauna mana a gida ba. Gogo ta faɗa tana tura Jidda. Da sauri Samina ta shiga tsakanin ta tare da riƙewa ta ce, ba Gogo, me te miki ne? Faɗa ne tsakanin ke da ɗanki, babu ruwan Jidda, saboda haka babu inda za ta je. Abdallah, kana jin abin da wannan matar taka take faɗa min, amma kai shiru kamar baka wajen? Ai gaskiya ta faɗa miki, babu inda za ta je, sai dai ke zaki fita ki bar min gidana. Kai Abban Yasmin, lafiyar ka kuwa? Gogo ce fa. Kallon ta ya ce, to idan ita din ce sai me? Ke karki bata min rai, wallahi ke ma yanzu zan yi maganin ki. Goggon bai karasa ba, da sauri Jidda ta rufe mishi bakin tana jijjiga kai alamun a'a, sannan ta buɗe baki ta ce, Abban Yasmin, mahaifiyar kake faɗa haka? Saukar maruka harbi ta ja fuskarta lokaci guda, da sauri ta dafe kumatunta. Idanuwanta na zubo da ƙwalla, tana kallon Abdul da sai wuci yake. Bata kai ga magana ba suka ji sallama. Umma ce gaba, sai Mina da take biye da ita a baya, hannunta ɗauke da kwalaban turare, sai zuba take a jikinta. A inda suka tsaya kafin Umma ta kalli Gogo tare da sakar mata wani mugun murmushi. Ta ce, Hajiya Gogo, tattaunawa ake ne da iyalai? Ta bai baki Gogo ta yi kafin ta ce, me kuka zo nema bayan an kori yar taki? Dariya Umma ce ta ce, na dawo da ita ɗakin ta ne ai. Ta faɗa tana kallon Mina ta tsaya a ɗan nesa da su. Ki matso min ki gaishe da goggon. Da sauri Mina ta jijjiga kan ta ce, a zan wuce ɗaki. Ai kuwa da sauri Abdullahi ya je riƙo hannunta, sai kuma ya rungume ta yana sakin ajiyar zuciya. Duk kallonsa suke da mamaki banda Umma da sai sakin murmushi take. Da alama da ya komai ya mata yadda take so. Da sauri Gwaggo ta matsa inda suke tsaye ta ja hannun Abdullah ta ce, Abdullah, wai me? Wani mugun ɗoyin da ta ji ne ya katse mata magana take, ta toshe hanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, ɗoyi. Gwaggo ta faɗa tana ja da baya. Samina ma da baƙin cikin abin da Abdullah yake ta ƙarasa wajen ta ce, wai menene hakan Abdullah? A gaban mu zaka je ka rungumi mota duk da matarka ce, amma ka kyauta? Wai wani irin namiji ne? Ita ma ɗoyin ne ya bige ta, da sauri ce ba ta da cewa, wayyo Allah, na shiga uku, zan mutu, wari. Ta faɗa tana ƙoƙarin yin amai. Abdullah da yana jin wari amma san ya kasa sakin jikin Mina. Tabbas ta san wari yake ji, amma kuma sai ya ji warin ya masa daɗi. Ko dan a jikin wacce yake so da burin gani ne? Ida ta matso tana taimaka Samina tana mata sannan, ita ma warin ne ya buge ta. Toshe hanci ce ta ce, anya ba ɓera ba ne mutu a wajejen nan kuwa? Wallahi wannan da ya fi ƙarfin ɓera, sai dai gawa.
Inna lillahi, ni tunda nake a rayuwata ban taɓa jin wari irin wannan ba. Gogo ta faɗa tana tura ɗan kwali a hancinta. Umma da ta zuba musu idanuwa duk tana karantar su don so take ta tabbatar da abin da boka ya faɗa mata. Gyara tsayuwa ce kafin ta ce, "Aba Abdallah, a gaban Aba Abdallah, a gaban gogo fa kake, ka sake ta mana." Sakin Mina yana washe baki ce, "To Umma, ku shiga ciki mana." "A'a, ni yanzu zan koma, ga matarka na da maka da ita. Sai dai ban sani ba ko mahaifiyarka za ta amince, ka nemi izininta. Idan ta amince shi kenan." Ta faɗa tana kallon yadda Abdullahi ya haɗe fuska kamar ba shi ne mai washe bakin nan ba. Ita bata kai na nemi izinin ta don dawo da matata ba, saboda haka ki bar min ita, babu izinin wata da zan nema. Umma da murna da farin ciki yake ta ce, "To shikenan, yayi kyau." Sai kuma ta juyo ta kalli Goggo da yanzu Abdullahi ya soma ba ta tsoro, ta ce, "To Hajiya Goggo, sai an jima." Ta faɗa har da dariyarta, sannan ta juya ta ficewarta. Abdullah Majami ne suka shige ɗakinsa, sai su Mina, sai su Jidda da suke a can. Tana faman riƙe Samiya da ke ta faman kelaya amai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.